Malam, akwai ɗaya.
To.
To, al-inkarul alani.
Al-inkarul alani.
Eh.
Na'am.
Shi me matsayinsa shi kuma?
Yana tambayan abin da ake ce masa al-inkarul alani, wato hana barna ta fili. Ina jin abin da kawai tambayin, ko kana nufin inkarul alani ala sultan kake nufi?
Ala sultan.
ko alal Hakim?
Eh.
A yi wa mai mulki inkari bayyananne. Nan ma mun yi rubutu, na yi lacca a Katsina akan wannan. Ina jin na binciki laccar za a same ta a rubuce, kuma ina jin ma na taɓa rubutu a shafi na. An kun bincika ku yan social media, ya kamata ku samu. Akwai wanda suke cewa ba a wa masu mulki inkari a bayyane. Wannan duka gaskiya ba daidai ba ne. Hadisai da yawa, mun tara hadisai da yawa ana yi, illa dai ya ɗau gwargwadon kai ɗin ne mai matsayinka. An fahimta?
Na'am.
Sa'an nan ya kake ganin wada in kana iya inkarul alanin a sha lafiya, a zanna lafiya, ko ba za a samu matsala, zaka da ko kuma zaka sa a daki wasu? To wayannan duka su ne za a auna. Amma kawai a zo a ce ba a wa shugaba mai mulki bayyanannen inkari, ba daidai ba ne gaskiya. Babu hujja akan wannan. A inkarul alani ko kai kana da shi ko yayi kyau, yayi. Almuhim dai amsa anan ba gaskiya ba ne wani ya fito fili ya ce ba a wa mai mulki inkari a bayyane. A'a, ya bambanta ne daga hali, daga kuma yadda mujtahidi ya gani. Mujtahidi yana iya ijtihadi ya ga cewa yana iya yin inkarin alani ɗin, kuma ba wani abin da zai faru, ba wani damuwa, yana iya yi, domin sahabbai da dama sun yi wannan. An yi wa masu mulki a salaf, daga sahabbai da tabi'ai da sauransu. Kamar da nace, mun tara dalilai sosai a muhadara da muka yi akan wannan. Na'am.